Ado Bauchi na Bala Yaro na Muhammadu Raba Gardama shi ma yana Kano.
Muna zuwa sai Bauchi.
Da mu da Adamu Bauchi.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shiri na musamman da ke tattauna musamman akan al'amuran da suka shafi wasannin damben gargajiya a jihar Kano da ma sauran makwabtan jihohi. A wannan karo muna tare da Bahagon Mai Bulala, wato Bahagon Mai Bulala, wanda sananne ne a ɗan lokuta da suka gabata duba da yadda tauraronsa take haskawa. Bahagon Mai Bulala, muna maka barka da wannan lokaci. To Bahagon Mai Bulala, da farko za mu so ka ɗan bayyana masu sauraro takaitaccen tarihinka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.
An wa
Masu kallon mu na ko'ina da ko'ina. Ni sunana Abubakar Munkaila, sunana na gaskiya da sunan mahaifi. Sunana Abubakar, sunan babana Munkaila. To ni kuma ina buga a Gurmaɗa dambe, ɗan Jigawa ne.
Eh, to da farko Bahagon Mai Bulala, me ya ji hankalinka ma har ka fara shiga harkar wasan damben gargajiya?
To gaskiya mai gidana Mai Bulala, tun da na san shi gaskiya mutum ne mai wannan ba shi da matsala a rayuwarsa. Saboda ni kuma na ga ina tare da shi bai taɓa mun wani abu ba. Kuma ba ni kaɗai ba ne yaran shi, da yaran shi ma sosai, kuma kowa yana nuna mar yana son shi. To yasa kawai na gani ma ina son in zama yaron shi. To da na zama yaron shi tun Port Harcourt shine har na fito kawai na fara wasa na ko ina da ko ina a Najeriya.
Au, ca nake a garin naku na Jigawa kuka haɗu da shi?
A'a. Shi Mai Bulala a Port Harcourt na haɗu da shi.
A ina ka fara haɗuwa da shi?
Ka gani daga nan Jigawa, daga can zuwa Port Harcourt ai ka san da nisa. Amma a can Port Harcourt muka haɗu da shi.
To me kai ka Port Harcourt a lokacin?
To gaskiya akwai wani kakana ne yana sana'ar nama. Yana can Port Harcourt yana sayar da nama. To kawai ni kuma aka ce to na je wurin shi irin tun da dama ban taɓa yawo ba. To na je wurin shi kawai na ga sana'ar naman ba ta gabana sosai, na fi son sana'ar dambe. To kullum ina je kwata na an yanka nama an yi komai, to ina tashi zan tafi gidan dambe. Ya gane cewa na fi son damben kawai sai ya ƙyale ni.
Kuma ya ci gaba da taimaka maka harkar?
Eh.
To Bahagon Mai Bulala, tauraron ka ta ɗan haska musamman a ɗan lokutan da suka gabata ba da jimawa ba. A jihar Kano an ga yadda ka buga dambe da Ali Ƙanin Bello. Har ka masa wani kisan da ba a taɓa yi masa ba a tarihin rayuwar dambensa. A lokacin da ka kama Ali Ƙanin Bello dambe, damben nan ma kai ka kama shi ko kuma shi ya kama ko kuma haɗa ku aka yi?
A'a, sun yi dambe da Shagon Yalo, Shagon Yalo ya buge shi. Kawai ni kuma har an samu salatin ma za mu yi dambe da wani yaro Shagon Dogon Inda. Da wanne yake ɗan zama a Kanan nan. To kawai sai za mu je mu yi damben, kawai sai ya ce a shi da shi za a yi. Kuma Shagon Yalo ya buge shi har amma an zagaya an dawo. Sai ya ce lallai na ba shi dambe. Ni kuma kawai sai na ga a to ai tunda mun yi dambe ma da shi. Mun yi dambe African Warriors ma kwanan nan. Tunda lokacin daga lokacin zuwa da muka yi wannan damben zuwa ɗaya. Kwana 2 ne ma ko ɗaya. To shine kawai na ga ya takura ya nuna shi yana son ya damben da ni. To ni kuma na ga a to ai ba damuwa. Ni dai dama ba wani tsoron faɗuwa nake ba tunda na sani kowa zai iya buge kowa. Kawai sai ya zo takura mun ya ce da ni zai yi, na ce to mu je. Muna shiga fili kawai Allah ya bani sa'a na buge shi.
Wasu suna cewa baka yi damben ba sai da ka je ka nemo shi.
A'a, komai ba yi ba.
Kuma mun ji yana cewa wataƙila wai ƙungiyoyin damben ne yake zargin sun haɗa kai domin a yi masa wannan kisa. Hakan ya sa har ya bar jihar Kano ɗan lokaci. Kai babu wata magana tsakaninka da ƙungiya, musamman ɗan Litin da yake a jihar Kano aka yi akan cewa?
Wallahi ni ba wani ƙungiya da ya taɓa zuwa ya ce min wai na je ne dambe da wani ya nemo min shi ko wani abu, a'a. Kawai dai akwai dai irin mu ma dai taimakon da muke nema ta iyayenmu, ta masu gidajenmu, ta malamai. Kaga in za ka yi wasa kana faɗa musu za su dinga ɗan duba ma suna taimakawa da wasu abubuwa. To amma ni ko ɗaya ranar ma ba ma da shi ne yin dambe ba, an sa mana salatif ya takura. Kawai da Allah ya nuna mar dai to bai kai ba wannan ba.
An ji shi daga baya kafin wannan wasa yana cewa kai baka in mai dai kai sai dai ka tsaya su autan ɗan Bunza su da sauransu.
Su Bahagon 'yan sanda, su Bahagon Manca. Ina jin shi.
Ka ji wannan maganar kenan?
Eh, to ai ana yin wannan yana yin wannan maganar kwana ɗaya kwana biyu aka muka yi wannan damben na buge shi.
To kafin a taka damben kai tunanin za ka iya buge shi?
Kai, ni dai na tabbatar da cewa gaskiya kowa inda ina buga wa da hannuna. Da hannuna. Gaskiya ni bana tunanin dai na buga ba zai faɗi ba kowa ya.
To a lokacin da ka yi wannan mummunar faɗuwar, ya ka ji a ranka?
Kawai na gama wai har na gama da shi ne ma. Kawai haka na ji a raina na ga shi wannan ba ya wani wahala ba.
A haka ma ka ji? Ba wani irin baka wani celebration na jin daɗin ka buge ba ɗan ba?
To. Na ji daɗi mana a zuciyata sosai.
Amma ni ya bani mamaki saboda na ga ma na yi tunanin ma shi zai iya tsaya ya ta buga bugai. A yi kawai shi daga ɗaya ma kawai ya faɗi. Na ce
To amma me yasa ka yanzu fansa ta gagara?
A'a, ba gagara ce ba gaskiya. Ni har yanzu in dai yana yi ina yi. Ba wai ba na son na bayi dambe ba ne. Kawai ina son dai in za mu yi damben da shi a ce an ɗan samu wani abu mai kyau wanda dai ko ya buge ni ko na buge shi mutum zai ɗan samu ya ji daɗi. Tunda dai ba dambe ne wannan, in dai aka kaga an ƙara yin damben nan gaskiya na tabbatar da cewa shi zai je nemo ni, ni ma kuma zan nemo shi saboda shi yana ya ƙullace ni a ranshi.
Me yasa zai ƙullace ka?
Saboda wannan duka ɗaya.
Duka ɗaya? Kai har faɗa kake duka ɗaya?
To me duka ɗaya ne ma.
To Bahagon Mai Bulala, yanzu misali a ƙaddara a zo damben a ce fansa. A ina kake gani ya kamata a ba da fansan nan? A wane gari ka in son samun ka ne zai kamata a ba da fansa?
Gaskiya fansan nan Abuja an ce a ba da ita. An ce a ba da ita Katsina, an ce a ba da ita Kano, an ce a yi me a ina. To ni dai kawai dai abun ma dai duk inda Allah ya yi kawai ai daidai ne saboda na san ko ina ana iya sa ana iya yin damben saboda kowa yana son a yi damben a gidansu.
To anya kuwa Bahagon Mai Bulala kana da ƙwarin gwiwa akan damben nan a zuwa gaba ko kuma kana ganin?
Kai wallahi ina da ƙwarin gwiwa. A ni yanda nake ji yanzu ina ƙara ji. Ina ƙara ji, ina ƙara fawa. Kai wallahi Allah kowa yana buga da wannan. Wallahi bai ci ni.
Kai ma bindiga kace kenan.
Kai ni wannan takobi yanda ka san me haka nake ji shi.
Na'am. To a nan gidan dambe na Tambuwal ɗan Sokoto da ke garin Katsina an sanya maka dambe kuma da Bahagon Shagon 'yan sanda wanda za ku buga shi. Shi kuma ya kake ganin wannan damben?
Shi ma yau za mu yi damben. To amma ni ai ba na jin komai ni fa da kake gani yanda nake ji na gaskiya da lafiyar nan da komai ba ni da wata matsala. To kawai ni dai kawai dai Allah dai ya ba mu sa'a amma duk wani ɗan dambe da yake Najeriya wallahi gaskiya sai dai in ban bugai ba.
To yanzu misali da kai da Alƙanin Bello nawa da nawa kuke?
Kai ni wannan ya ai ni duk gaskiya ya bubbuge ni wajen kisa uku ne amma ni duka duka babu wacce ko wai dai ture ni ko in ɗan dafa haka to ni kuma to wannan me abun damuwa irin wannan. Ai ban damuwa da irin wannan. Wai in dafa in tashi kai ni haba. Ai kisa a sumar da kai a ɗaga ka ko kuma ka kasa tashin nan shine damuwa. Amma wai ka dafa ka tashi.
Yanzu kana so ka ce duk ko ma kisa nawa ya maka kana wannan ɗayan Ya ka goge su?
Ban tsoron wannan. Na goge su. Ko ma guda nawa ne mun a duniya wannan na goge su tunda ban bai taɓa buge na wani ya zo guri na ba. Kawai dafawa nake in tashi to me kuma waye ba a bugewa.
Na'am. To idan mun dawo kan Bahagon 'yan sanda da zaka buga da shi.
Eh.
Bahagon 'yan sanda. Shi kuma nawa da nawa kuke da shi?
Ka shi Bahagon 'yan sanda mun yi dambe da shi duro sosai. Sai kuma kwanaki a Kano sau ɗaya shi ma ba wani kisa ba ne shi ma dai da faɗuwa ne haka da zaune na tashi to ba wani abu ba ne tunda dai lokacin ma da ya buge ni ma ban ma fara ma yawo sosai ba haka. To yanzu kuma gaskiya ina jin damben na san Allah ya yarda ai ba ta da gyara ba na jin komai.
Na'am.
Zan iya yin damben a kowane lokaci.
To Bahagon Mai Bulala, a nan jihar Katsina na sani akwai gurmaɗoɗi masu ci gaba da taimaka muku ta kowace fuska.
Gaskiya ne.
Musamman akwai sarkin yaƙi wato Dakta Mai Gurmaɗa.
Gaskiya ne.
Ya za ka faɗa da musamman shi Dakta Mai Gurmaɗan irin abubuwan da ke ya za ka faɗa saboda na ga har ciwo idan 'yan dambe suka ji na gurmaɗa yana taimaka musu.
Komai ko ba na gurmaɗa ba ma na sha ni in mutum ya ɗan ji ciwo haka. Zan ce ai akwai mai gidanmu Dakta. Asibitin ma gare shi mu je a gyara ma mu yi mu je. To duk ana yin haka yana taimaka mana wallahi sosai sosai. Akwai ciyaman gurmaɗa, akwai Dakta, akwai DCO kan giwa.
Eh, akwai DCO kan giwa.
To mu wannan masu gidajen mu ne sosai a nan Katsina.
Amma ba ka gaya ma ɗaya fulogin ba.
Muna musu godiya. Babban mai gida, akwai mai gida na Sauƙi Fish.
Sauƙi Fish.
Allah ya taimaka musu gaba ɗayansu masu gidajen mu ne suna taimaka mana. Sauƙi Fish, DCO kan giwa, akwai Dakta, akwai ciyaman mai gurmaɗa. To duk muna roƙon Allah ya taimaka musu ya buɗa musu a hanyoyin neman abincin su.
Saboda Annabi sallallahu To idan mun buɗe abin a misali a jihar Kano ko in ce a ma Najeriya gaba ɗaya, akwai wasu iyayenka gidanka gurmaɗa da kake sa rai kake ganin suna taimaka maka kuma kuna jin daɗi?
Suna taimaka mana. Eh, gaskiya akwai su. Amma ba ana gaskiya irin masu gidajen mu ne haka na birnin Kebbi na ina ne na ina ne asalin su
Akwai na an ce akwai Farfesa Kawoji ko?
Eh, amma wannan ma dai duka sun san ni ma ni ba kowa na sani cikin su ba amma dai na san cewa suna Eh, duka su Alhaji Haya na san su.
Irin su Kashi an Kari fa?
To amma na san Eh, na san su kowa ya san na ai kuma suna alfahari da mu kuma muna alfahari da su muna jin daɗi.
Akwai Bibi namu na jihar Kano.
Muna musu godiya Allah ya saka da alkhairi sosai sosai. Saboda suna taimaka mana a gaskiya.
To da ƙarshe yanzu akwai wani roƙo da zaka ga iyayen gidan naka ko kuma al'umma gaba ɗaya musamman masoyanka da su taya ka da addu'a duba da irin ƙalubalen da ke gabanka?
Eh, gaskiya ne.
Na'am.
Dama shine nan ce masoyan mu na ko ina da ko ina su taya mu da addu'a, Allah Ubangiji ya ba mu sa'a a wasannin nan da muke yi. Saboda in suna taimaka mana da addu'a, abubuwan yana ƙara daɗi wallahi. Sai ga abin da baka taɓa tunanin ma zai baka wahala ba. Sai ga ba wahala ba komai, ka gama da shi.
Musamman irin wannan.
To ka gani, an taya ka da addu'a amma abubuwa a wani gurare daban-daban. Kana zuwa za ka kayi wasan kama baka taɓa tunanin ma an yi ba, to shi Allah ba ruwan shi, daga can har an yi an gama. Kawai sai dai ga abin ya baka mamaki har ka gama.
Ka ce wai ka gama, kai mamaki kai ma daga bai ma jure ba.
A'a, na ce to ai wai ni na yi tunanin za a yi ta yi, za a yi ta yi. Mutumin da ka zo kana ta takurawa, daga bugu ɗaya kawai sai ka dunƙule.
Bahago Mai Bulala, wai yanzu kamar yadda ka faɗa, kana ganin za ka iya maimaita masa irin wannan kisan in aka taka damben?
Wallahi ai ni wannan yafi wannan ma zan iya ma gaskiya a tunanina, saboda wannan lokacin ma bai wani sami yanda nake so ba. Wallahi na so nan ne ko irin cikin fuska.
To a lokacin ina ka nausa?
Kawai ni na ga kaman ko nan ɗin shi ne, wuya ne ko ina ne. Kawai dai ai Kawai ka san kowa akwai wanda yake damben shi.
Jin ta kai.
Daga na ɗame na harba shi kenan ne shi. In na same ka to gaskiya za ka iya faɗuwa. In kuma baka nan to ni ma ina iya zuwa ma in faɗi da kaina. Amma in dai kuma Allah ya kiyaye, saboda dai kowa da kalar damben shi. Ni dai na fi son gaskiya kana daga nan in buga ka buga.
Na'am, to masu kallon mu da sauraron mu, tattaunawar mu kenan da Shagon Bahago Mai Bulala, ko mu ce Bahagon Bahago Mai Bulala na ɓangaren yankin Gurmaɗa.
Bulala.
Eh, wanda ni sanin kaina ne an taɓa taya shi a jihar Kano. Wai ya aka yi lokacin da aka so a taya kaɗan nan, me ya faru?
Wai an takura wai in koma arewa, in koma arewa, in koma ina ne. Na ce a ni fa dambe fa gaba ɗaya ma fa ni ban ɗauke ta komai ba, na ɗauke ta ne Sana'a.
Sana'a.
Sana'a ta wallahi kawai ita na ɗauke.
Ok, yanzu kenan da za mu kawo kuɗi
Ni ban ɗauke ta gaba wai cancan ba, amma duk wanda yake yin gaba da ni na tabbatar ni ma zan yi da shi. Tunda dai na san in ya same ni bai ƙi ma na mutu ba, to ya sa irin wa'annan kawai ni su suke sawa ma nake ɗaukar dambe da wani matsayi. Amma ni abin da na ɗauka sana'a ce, yau ka ci riba, yau ka faɗi, gobe ka faɗi.
To Bahago Mai Bulala, a harkar ka ta dambe, wani kisa ka taɓa yi wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba, ka ji daɗin wannan kisa?
Gaskiya kisa ɗaya ne, kisan wani yaro Bahagon Autan Mamman a Kano. Yaron yana takura mun kullum, in na kawo gari zai kama ni, kuma ina ganin kaman a ba fa ƙarfin mu ɗaya da shi ba, kuma ana cewa wai in yi dambe da wanda zan samu kuɗi yan tashi. Kawai ni kuma yaron in ga yana takura mun, kawai dai na ce to bari kawai da yaron nan kuma me zai yi damben dai in nuna mar dai kai da sauran shi fa. Muka yi damben ma na buɗe mar wuta, yana ta gudu, yana ta gudu, to sai da Allah ya sa na tattare shi na kai shi gefen buhu, yana gudu yana komai, ni ma na sace shi na mar duka ɗaya ya kife. To na ji daɗin wannan damben saboda yaron yana raina mun wayo, kuma a nan Katsina ma na ƙara ma. Ita ma nan ma na ji daɗi.
To
Saboda ni ban san in ga mutum ko yana yawan takura abokin damben shi, saboda kai baka sani, Allah ya san abin da zai faru.
Yanzu kenan yana ci gaba da kama ka kuma ya daina wannan?
Kai, yanzu bai wannan hauka, ya sani. In ma ya kama ni, ni nake buge shi, an yi dambe ta fi nawa ya dai ya sha wahala.
To kai wani kisa aka kai ɗin kanka Bahago Mai Bulala, wani kisa aka yi maka wanda in ka tuna kake jin ba daɗi a ranka?
Ko buguna
Wataƙila mugun kisa ne wanda ya sa aka mugun kanikanci a kanka.
Wallahi babu kisan na yi guda ɗaya, saboda guda ɗayan ma kuma shi wanda ya buge ni ne bai tuɓewa ko da wannan lokaci.
Waye?
Alan Ali ne, wata rana a Kano ya taɓa buge ni, shi kaɗai ne kisan da ba zan manta ba, wanda na ji mamaki, na ji haushin kisa, amma kuma na ban damu ba tun da dai.
Ana busa sai jiki ana kuɗa gashi kenan.
A'a, kawai dambe muke, kawai ina bugu yana bugu, kawai Allah ya sa ya bugo ya mangare, ya irin mangare haka ya samu. To na yi mamaki da yake dai shi mangare ma dai.
Mu da mun yi tunanin za ka ce kisan da kai Alƙanin Bello shine kisan da ka fi jin daɗi, ashe akwai kisan da ya fi faranta maka.
Wacce kace aka mun wacce ba zan manta da ita ba gaskiya.
Eh, wadda kai ɗin kai, ai ka ce kisan da kai Bahago Autan Mamman.
Wacce ne? Ya ni wannan ni ta Alƙalin Bello ma ko kal ai ta bata dame ni ba saboda
Kai ga ɗan tashi. Ye. To masu kallon mu da sauran To muna godiya Bahago Mai Bulala kawo mu lokaci muka tattauna da kai tsawon mintuna 15.
Ko yanzu zan iya ƙarawa gaskiya.
Kuma masu kallon mu da sauraron mu, insha Allah ku ci gaba da kasancewa da mu a kowane lokaci domin jin mu da wani ɗan damben, ko kuma a karo na gaba idan Bahago Mai Bulala ya yi wani ƙoƙarin ku sake jin mu tare da shi a kowane lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da tashar nan ta Ɗan Sokoto TV a kowane lokaci domin samun sababbin shirye-shiryen mu. Ku mana subscribing tare da danna mana alamar ƙararrawa.
Gaya ma Alhaji Murtala Bara da Argungu. Ga aikinka.
Ya jal mai sama.
Lagwani